Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Imamu ya shigo ɗakin Umma, inda kuma Aisha ta gan shi amma suka yi kamar ba su gan shi ba, suna hidimar 'ya'yanta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Jingina ya da jikin bango yana mai sauke nauyar ajiyar zuciya, mai cike da nadamar abin da ya aikata. Ƙarasawa ya gaban Umma ya zauna kan shi a sunkuye. Hakuri ya shiga bata, amma ko daga kai bata yi ta kalle shi ba, ta sha kunu sosai. Da fatar zaka sallami 'yar mutane ko? Dan ba za ka sake tafiya ka bata cikin tsaka mai wuya ba. Sannan matuƙar ina raye ba zan sake barin ka ci mutuncin 'yar mutane ba. Na baka nan da kwana 3 ka dawo min da takardarta. Idan kuma ka ƙi, to zan zare ka daga cikin yarana. A razana suka ɗaga kai cike da tsoro. Ita kan ko a jikinta miƙewa ta bar musu falon. Ni ma wanka ne wa yarana kafin ni ma na fito, ina goga gashi na wanda na wanke shi. Ganin mutum ne a gabana, kau da kaina ne na ci gaba da goge jikina. Tsuma nake a raina da kuma jiran ya ce min wani abun. Kamar ya san ina riƙe da shi, sai hayowa gadon yayi gurin yaran shi. Sumbatar Amma yayi, sannan ya juya ga Amatul, ita ma ya sumbaci kumatunta. Ina lura da shi yanda yake goge kwalla. Daidai inda nake ya sauko ya zuba min ido, ganin yanda nake shafa mai da kuma lura da yanayin yanda na ƙara girma. Na ƙara zama babbar yarinya, ga wani uban gogewa da na yi. Dan ya lura wani jiji da kaina nake yi yanzu. Na gama ciro ina wais ɗina na shiga sakawa cikin kwanciyar hankali. Miƙewa ya zo ya shiga jan zip ɗin rigata ta baya. Juyawa ne a fusace ina wani wuce na bar gurin shi na dawo inda Ama ke kwance. Biyo ni yayi ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa tare da zuba hannuwan shi a kan cinyata. Kicin kicin ne da fuskata ina kallon gefe, hawayen da nake ƙoƙarin hana su sakowa suka zubo mun. Kuka ne ya ƙwace mun sosai, nake kuka. Bai ce mun komai ba sai da na yi mai isata, sannan na zara hannuwan shi daga cinyata zan bar ɗakin baki ɗaya. Rike hannuna yayi cike da damuwa ya ce, "Wallahi na azabci da rashin ganinki. Na shigo da ƙwarin gwiwata. Shirinki da kukanki zai cutar da ni, dan Allah ki yi min magana, ba zan iya jure shirin nan naki ba." Ai kuwa tun da ya faɗa haka ne gum da bakina. Ya rarrashin duniyar nan ko zan kula shi, amma firnaki. Har yaran suka farka, goge fuskata ne da kirkiro murmushi na miƙa wa Ama hannu. Ɗaukar ta ne zuwa ban ɗaki ta yi fitsari, sannan muka fito. Na kai Amatul ita ma. Kafin na fito ta isa gurin da ta ga an ajiye turaren wutar Umma. Jikinta har rawa yake, ta ga ɓarna. Daka mata tsawa ne ta jiyo tare da yin kicin kicin da fuska kamar za ta yi kuka. Na ce, "Maza mu fita, Allah ya shirye ku." Amatul tana jikin shi sai shafa kanta yake cike da ƙaunar yaran baki ɗaya. Juyawa ne na ganta, raina ya ɓaci, na je na finciko ‘yata. Na ce su je gurin Umma, sannan na juya gare shi cikin rashin kunya na ce, "Daga yau kaka ƙara taɓa min yara, idan kuma ka ci gaba to Allah ya isa mun, ban yafe ba. Zan je na nemo musu uba adali wanda zai riƙe su." Ban ƙarasa ba jin an haɗa ni da bango cike da tsananin tsoro na zaro idanuwa na. Amma da kiran na ya ɓaci hankaɗe shi na shiga yi cike da masifa. Ajiyar zuciyar shi na ji a daidai kunne na, kaucewa ne na hankaɗe shi amma ko zobe ba, sai ma sake riƙe ni da yayi. Sannan ya fara magana a hankali wanda kuka na sakan mishi jin ya fara magana wanda yake can ƙasan maƙoshin shi. Ki nutsi mu yi magana ta fahimtar juna daga ni har ke mu wuce. Mu daina ɓata a juna, lokacin na san na yi kuskure amma a shirye nake na gyara kurakurai na. Kin ji? Dan Allah ki saurare ni. Na ce har abada ba zan taɓa karɓar tubanka ba, saboda a baki ka faɗa. Ka san abin da ka faɗa min kuwa? Babu wanda ya taɓa sa ni kuka sama da kai, ka cutar da zuciyata, ka sa ni kukan zuci da nasarari. Jahila zina, baka ji kunyar faɗa min wannan kalmar ba? Inda yau ni jahila ce ba za ka sake kwaso ƙafafuwanka zuwa inda nake ba. Amma da ke ba kunya ce da kai ba.
Ka zo, alhamdulillah, kai ne wanda ya san Aisha ciki da waje. Da na zo maka ba daidai ba, da har abada ba zan daina kuka ba. Ka fita a rayuwar mu ni da yarana, ka yi tafiyar ka ka bar mu. Dan wallahi na gama zama da kai, gwara na zauna da wanda ya san darajata. Ko da kuwa babu soyayya, amma kai Allah ya mun tsari da sake zama ƙarƙashin inuwarka. Da ke yanzu kana cikin tashin hankali da tsaka mai wuya shine ka ɗebo kafarka. Rufe mun baki yayya na kasa ƙarasa maganar abin da na niyyar faɗa. Dukan ƙirjin shi nake tare da yakushin sa, ganin ba zan nutsu ba ya sarƙafe hannuwan mu guri guda, sannan ya haɗa ni da bangon jikin ɗakin. Duk masifar da nake ji hana ni kataɓus yayi. Zamewa muka yi har ƙasa, sai jikina duk ya mutu murus. Na kasa aiwatar da komai, sai hawaye ne ke bin fuskata. Domin jikina ya gama amsar saƙon shi, numfashi nake saukewa kamar wacce ta yi tsere. Ban san ya aka yi ba, ni ma sai na kanene a jikin shi. Duk yanda na so karta mishi rashin mutunci, amma ina, na kasa. Hakan ma sai neman yin abun kunya muke. Ke wata irin mutunci mara ilimi, jahilar ina ce ke? A ɗakin aure na kika kawo min wani namijin, akan me zaki zaɓi zina, Aisha? Wannan su ne kalmomin da ba zan iya mantawa da su ba. Ban san lokacin da na tattaro ƙarfi na ba na tura shi ina haki cikin masifa na ce, wallahi ba zan taɓa zama da mara adalci irin ka ba, wanda bai san darajar mace ba. Na baka nan da kwana 2 ka sauwaƙe min wannan kaddararren auren naka. In ba haka ba kuwa to wallahi kowa sai ya ji mu da kai. Kuma ka cire a ranka yarana ba za su yi tafi, ba za su yi je inda kake ba. Sai dai su zaɓa. Saboda ni ce uwa, na fika ‘yanci a kansu. Ni ce uwarsu, ni ce ubansu, matuƙar ka takura mun zan haɗa ka da umma. Dan sabida ita nake zaune da wannan auren naka. Ina gama faɗa haka na shige ban ɗaki na buɗe ruwa a kaina. Dan ko kaya na ban cire ba, na saki wani irin kuka har sai da na samu nutsuwa. Fita yayi daga ɗakin hankalin shi a jagule. Tun daga ranar ban sake jin ɗuriyarsa ba. To ana ta hidima ta biki. Kwana 2 tsakani sai ga Hajiya. Ranar mun ga tashin hankali. Dan ba ƙaramin rikicewa te ba, sai mun fito mata da ‘yarta. Wato na yi wa ‘yarta kurciya dan na mallake Imamu. Gefe guda ga umman shi ta hura masa wuta, ni ma sai ya sake ni. Ga 'yan uwansa da suka ce babu ruwansu, ya je can su karata. Abin da ya babu daɗi. Ganin fitinar takiti takicin ya sa umma ta shirya muka bar Yobe zuwa Katsina ranar wuni da safe. Ko da Hajja ta ga mun fito tare da yarana sai ta shiga zagi na, ko inda take ban kalla ba. Na sallama da mutanen gidan muka fita. Shi kuwa bai san mun bar garin ba sai da ya haɗo yaran shi kayan kwalam da makwalashe. Aka ce masa ai mun bar gari. Bai ce komai ba ya zuba kayan a gurin. Bai ce komai ba ya zubar da kayan a gurin. Damuwa ta masa yawa, ya rasa inda zai tusa kanshi ya ji daɗi. Sun shiga sallah azahar ya yanke jiki ya faɗa a gurin. Cikin tashin hankali aka sungume shi zuwa asibiti. Cikin gaggawa aka amshe shi, hankalin kowa ya tashi a gidan. Amma banda Umma da Hajiya wacce ta ƙeƙashe idanuwanta akan ƙarya Imamu yake yi, babu wani ciwo dan ya ga matar shi da yaran shi ba sa kusa da shi ne. Kwanan shi 3 Umma ta je asibitin dan ya samu sauƙi yana zaune, ta same shi a zaune riƙe da Maltina a hannun shi. Zama ta a kusa da shi ta kalle shi na wani lokaci kafin ta maida hankalinta kan ƙofar ɗakin. Ta ce zuwa kai ka kwanta ko? Bayan ka bar tarin matsaloli a gabanka, ni ba zan raba ka da iyalanka ba. Amma dole ka cire wannan damuwar, ka je ka nemo mata ‘yarta, ka dawo min da ita. Ka dawo mata da ita, ni kuma zan baka damar fuskantar matarka. Aisha mutum ce na yarda da nagartarta, za ta fahimce ka sosai. Amma ka ji tsoron Allah a al'amuranka, ka daina yanke hukunci cikin zafin rai da fusata. Ba dan Allah ya dubi zuciyarmu ba, ai da ba san hannun wanda za ta faɗa ba. Ba tare da ƙara ko ofan ba ta bar asibitin. Jikin shi ba ƙaramin yin sanyi ba haɗi da yin nadama. Ni da yarana muna Katsina hankalin mu kwance. Sai tunanin Imamu da yake neman zautar da ni. Ina cikin tashin hankali, duk shekarun da na ba ma tare ban taɓa jin komai a raina ba. Amma ganin shi da na yi a Yobe ya hana ni sakar, banda tunanin shi ba da wani aiki. Kullum idanuwa na kan wayata ko zai kira ni, amma babu shi, babu labarin shi. Har muka dawo Yobe babu wanda ya ce min wani abu a kan shi. Nan ma haɗa kayanmu muka yi sai Abuja, daga can muka wuce Japan. Shi kuwa kwanan shi 6 ya bar Yobe zuwa London, inda ya shiga neman Hauwa cikin gari da gefen gari.
Da ya ga zai bata kan shi lokaci, sai ya nemi hukumar shige da ficen London, inda ya ba su hotonta da ranar da ta bar gidan. Cikin abin da bai fi kwana 4 ba suka sama mashi inda take tare da taimakon masu sufurin jirgin ƙasa. Daga nan Liverpool ya nufa, inda nan suka dukufa neman ta. Har ya cire rai a samunta, sai gashi ya samu labarin tana asibiti babu lafiya. Asibitin suka je, inda sai da ya kusan zubar da kwalla. Yadda kan shi ya cike da raunaniyar murya ya ce, "Kin ga haƙƙin Aisha ko? Bata zalunce mu ba muka zalunce ta, Allah ba zai taɓa barin mu a haka ba." Ita ma kuka take, duk ta fige ta lalace, baka ganin komai sai ido da hanci. Neman likitan yayi aka sauya musu asibiti zuwa London. A can ya haɗa ta da likitoci suka rufa a kanta, ana ba ta taimako yadda ya kamata. Satin ta 3 ya dawo da ita Yobe gurin uwarta, ya zuba musu kuɗi ta ci gaba da jinya. Daga nan bai tsaya ko ina ba sai gurinmu. Garin Tokyo wani irin Daga nan bai tsaya ko ina ba sai gurinmu. A garin Tokyo wani irin sanyi ne mai shiga jiki, dan har garin yayi kankara. Da ke sun bashi cikakken adres ɗina, don haka bai sha wuyar gane inda muke ba. Ina kicin ina sarrafa mana abincin dare. Ashe Ama ta je ta samu ɗan makociyarmu na China mai suna Chan. Ɗan lokacin yaro ne amma babu wayo, tana ta dukan shi tare da ja mishi gashi. Da ke baban yaron yana koyar da faɗa ne irin na karetin nan. Wai ta akan yaron za ta koya. Sai dukan musu yaro take tsakaninta da Allah, tana cewa zo mu yi faɗa. Mutuwar tsaye ya gani irin taɓargazar da 'yar shi take aikatawa. Ai kuwa uwar yaron ta kwala mata kira da ƙarfi, a razan ta ɗago kanta da gudu ta koma bayan shi ta riƙe rigar shi. Dan ta san halin matar ba ta da kirki idan ka taɓa mata a can. Ko da ta iso kallon shi ta yi tine mata kwarjini, cikin murmushin dole da harshen Turanci ta ce mishi, "Yarinyar nan ba ta jin magana. Uwarta na da ƙoƙari, babu ruwanta da kowa, amma kaga wannan mai ido a tsakar kan har twins ɗinta bata ƙale ba. Yarinya sai ka ce Iblis ya duk ta buwaye mana yara, sai ka ce a kanta aka fara koyar da faɗa. To mun dakatar da ita da zuwa ajin koyon faɗa." Tana gama faɗa haka ta juya ta ja ɗanta tana sababi. Juyawa ya riƙo hannunta ya ce, "Kai ni wurin mamanki." Da harshen Barbarci ya mata, don Altikaltuma ta faɗa mishi yaran suna jin Barbarci sosai. Dan ni ma ina yi, dan dai ban mai da hankali ba ne shi yasa ban iya sosai ba. Amatul na taya ni da hira, ni kuma ina juya mana abinci, na ji jikina yayi sanyi. Juyawa ne na gan shi jingine da ƙofar ɗakin. Ya naɗe hannuwan shi a ƙirji yana kallo na. Ci gaba ne da aiki na, ko kallon shi ban sake yi ba. Shirin da na ji Amatul ta yi yasa na juya da niyyar duba ta. Sai ganin shi ne daidai fuskata kamar za mu shige jikin juna. Kallo na yake cikin nutsuwa, janye kaina nake shirin yi, na ji ya riƙo hannuna ya jawo ni sosai jikin shi. Yayin da ya zuba mani ido, riƙe rigar shi ne, hawaye na shirin sakowa daga idanuwa na saboda yanda saƙon shi yake sauka a jikina da ruhina. Bana so na sakar mishi fuska tun yanzu, saboda so nake na hora shi sosai, duk da ni ma ina shan wahalar horon. Shiru ne a jikinsa na ƙara lafewa. Can ban san lokacin da na tuno abubuwan da ya mun ba, ai kuwa na ture shi. Na fara mai faɗa, tsayawa yana kallo na, ina kawai faɗa na ture shi ne fitowa ta waje. Turus na sakamakon irin barnar da Ahmad ta yi, daka mata tsawa ne, ina cewa ke wata irin yarinya ce mai shegiyar barna haka. Tun kafin na isa gurin ta ta bushe a tsaye sai zara idanuwa take, kafin na kai mata duka ya sunkuce ta. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke tare da shigewa jikin shi. Haushi suka bayan na bar musu falon. iPad ɗin shi ta buga da ƙasa, sauke ta yana mata addu'a a kunnenta. Ita kuwa wasa take da kasumbarsa tana kallon yadda yake addu'ar. Idan ya tofa mata sai ita ma ta tofa mishi. Murmushi ya yi, ta kuma ta fashe da dariya, sannan ta juya ta kalli ƙofar ɗakina. Sai kuma ta rauro da idanuwanta. A hankali ta ce, "Bari in je in ba wa momi haƙuri." Shafa kanta ya ce, "To shikenan. Amma mu je tare, kar ta dake ni saboda tana fushi da ni." Dariya ya juya mata da barbarci ya ce, "Ba da ke take fushi ba, da ni take fushi, mu je mu bata haƙuri." Ba musu suka ɗebo jiki, daidai na fito daga banɗaki kenan. Juya ne ga yaran na kalle su, aiko suka fita suka bani waje domin na ki samu damar kimtsa kaina. Shi kuma samun gefe ya zauna yana kallo na ina shirya, ni ko a jikina.
Ina gama shiryawa na bar mishi ɗakin gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.